Na jima ban ji labarin da ya tayar da hankali irin wannan ba game da matsalar tsaro a Najeriya. Wannan wani bawan Allah ne aka zanta da shi game da yadda suka kwashe kwanaki 5 a hannun 'yan bindiga da yadda suka kuɓuta. Wato dai magana nan da ake faɗi cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana ruwan kibau sai ya rayu. Duk wanda Allah ya yi kwanansa ya ƙare, ko ana leletu a kansa, ana lulluɓe shi, ana ba shi kariya, ko mutum miliyan ne suka kewaye shi, dole sai ya mutu. Amma wanda da kwanansa a gaba, ko da sabubban mutuwa sun kewaye shi fa, sai ya tsira. Wannan bawan Allah yana ba da labarin yadda 'yan bindiga suka kama su, ya gudu, suka ƙara kama shi, ya kuma guduwa, amma dai ƙarshe dai a karo na uku sai da ya tsira. Labarin yana cike da mamakin lamarin 'yan bindiga da yadda suke da tsaurin kai wajen zaluntar bayi. Wataƙila labarin zai saka damuwa ganin yadda 'yan bindiga suke mayar da mutane kamar shanu, yadda ɗan fulanin daji yake dogara sanda ko ya rataya a kafaɗa ko ya sa tsakanin wuyansa da hamatarsa ya makale sanda, ya sa dabbobi a gaba yana kiwo. Haka suka mai da mutane a yau saboda ɗaurin gindi da suka samu daga wajen wasu azzalumai, musamman daga ƙasashen waje wanda ke marawa ta'addanci baya, kamar da muka muku jawabin Ali Zubair ɗazu inda ya magana game da wato wannan mugun abu da yake faruwa a Najeriya. A cikin hirar da za mu ji yanda Dogo Gide, wanda aka ce na faɗa da Lakurawa, yake da tsananin ƙarfi da ƙarfin tanadi domin aiwatar da ayyukan ta'addancinsa. A taƙaice dai Dogo Gide yana faɗa da Lakurawa ne domin buƙatunsa kawai, saboda su Lakurawa mutane da suke yin abu da sunan addini, shi kuma ɓarawo ne, kaga ba za su yi shiri tsakaninsu ba, amma dukansu duka 'yan ta'adda ne masu zaluntar mutane ba da haƙƙi ba. Wannan shine muhimmin abin da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala.
A lokacin kawai cocking ɗin bindiga, ni ban san abin da kai na ƙasa ba, ni dai kawai daga ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka, yana nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne, umma za ka yi bayani. Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a bugi nan, ko ina, sai da zan iya tashi. Ashe sun yi ma yayana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce ku hau mutum. Ƙarshe ma dai suka ga hotunan sojoji, abokan suka ce kai wannan soja ɗin, soja ɗin, soja kake. Rigunan kowa aka ɗaure ma kowa ido, ba a bari ka gane su. In ka yadda kai haka ka kalle su, wallahi in sun fara dukan ka sai ka kusan ɗauke abinci ba, ba za a ba ku ruwa ba sai ƙarfe 3 ta yi. Haka kuke da yunwa kamar ta kashe ku. In ka roƙi ruwa sai a ce ka ci bura ubanka ɗan shegiya da kai da ruwa. Sai na ce ku waya da yayana, aka kira yayana, suka ce magana guda ta alarama miliyan 10. In ba a kawo su ba wallahi sai dai mu kai shi wurin Dogo Gide.
Wurin Dogo Gide?
Eh, saboda daba da aka gare su wurin dajin ta kai shida, Dogo Gide na nan ciki. Don sun yi faɗa da Lakurawa tsakaninsu. Saboda Lakurawa akwai shanaye cikin dajin, amma duk sanda ka gani cikin dajin na ɓarawo, duk abin da za su yi muku ba za ka samu sauƙi ba, musamman an ce kai ɗan kawai yana kwantawa ƙarfe babban wuce minti 30 ba. In holko ko da na holka kawai sarƙa ta ta ƙawata. Sai ni ce ni ƙawata ta haita, taka ta haita, ya ce eh. Ya ce to mu gudu, sai ya ce a'a gudu bai yi. Dogo Gide ya ce har Salka duk danganan nan zai ɗora ma kowane gari kuɗi, zai ɗora ma kowace gona kuɗi. In dai ba a ba da ba zai je wannan garin. Ko gaskiya daba da a cikin dajin nan ta kai guda 10. Ta hanyar da za a iya magance wannan matsala, ai wannan lalura mai sauƙi ce. Dalili shine ba wai security ba, waɗanda suke da training ɗin wannan abu, ni karan kaina ina haɗa su. Waɗannan mutanen ne.
Kuma suna jin tsoro.
Mugu mugu, ai ni a wannan wurin ma yadda muke family house namu, a ce family house ne suke kwance gaba ɗaya, kasan su ne za su iya taimaka maka in ka kira ruwa, ba taho nan taho nan ba. Ai da family house ne tuntuni da mun rungume wannan. Dai sunana Aliyu Alaramma daga Kawon Kontagora.
Me ya faru da kai?
Abin da yake faruwa da mu, mun je dajin Maza Kuka, muna aikin huɗa da tarakto. Muna cikin huɗa sai muka ga wasu mashina guda uku zuwa. Sai na ce anya mutanen can ba Fulani ba ne? Sai yara na suka ce Fulani ne. Na ce musu to in Fulani ne ko mu gudu. Mun kwashi ciri, suka ratso mota, suka ratso mashinan su cikin huɗan mota inda ka san hanya haka suka gudu. Sai suka zo suka fara cimma yarana, sai ɗayan ya ce musu ga mai kuɗi can ƙato ɗan. Sai ɗaya sai suka bi ni. Da ya ce min da mashin sai na tsaya. To bai riƙe da bindiga wa shi wannan. Sai ya zare adda da sanda, sai ya ce mini kwanta, kwanta. Ni ce ba zan kwanta ba. Kwanta ko in ci ubanka. Ni ce a'a, ka yi hankuri, me ya faru? Ya ce ka kwanta ne. Sai ɗaya ni ɗauki duci, ni ɗauki duci ni ruɗe shi, sai ɗaya ya ja baya, sai ni jefa, sai ni same shi ga hannun da adda take, sai ta faɗi. Sai na ƙara sheƙawa, sai ɗaya ya biyo ni, ya yi biya, ya yi biya, bai cin mini ba. Sai ɗaya ni je na samu wata ciyawa, sai na shige ciki, sai na kwanta. Na bayan na kwanta, sai na kuma canza shawara, ya yi kan hanya, sai na zabura na sheƙa, ashe ya kira 'yan uwa ne, ya kira su a waya, ku zo, ku zo. A lokacin ashe suna can kan malam yana aiki da tarakto, bai san da su ba, suka zo suka girshe shi, suka ce sauko. To bayan sun gama da malam sai suka ruho a kaina, suka zo suka same ni, Suka yi ta nema na, ba su gani ba. A lokacin na haye saman icce, saman bishiya. Na ja jiki na shige ciyawa, sai na haye kan bishiya. Ina kan bishiya zaune, suka zo suka yi ta nema da mashina, a dubo ga ciyawa, a tona nan. Ana cewa kaɗo shegiyar ɗan. Ina sama ina jin su. Sun kai ta nema na, ba su gane ni ba. Da ƙarshe dai sai ɗayan ya zo ƙarƙashin icce, ko da ya ɗaga kanshi haka sama sai ya gani. Sai ya ce, "Shege, ka sauko, yau taka ta ƙare, za mu kashe ka." Na ce, "In kwana sun ƙare, ai ba mai ƙara min. Ni na imani da Allah, daga radda ya ɗauki shi zai ɗauki shi ta ba wanda ya sai ƙara min ɗauki." Sai dai na sauko akan bishiya. Da saukowa ta kuma ban fasa ba, sai na sheƙa, sai ya bi ni. Sai na ɗauko na kuma ɗaukan dutse. Na ɗauki dutse sai ya zo. Da ya zo sai ya ce, "Ka kwanta." Na ce, "Ba zan kwanta ba." Sai na koma jiwa ta, sai na same shi nan ga haɓa. Sai ya kira ɗan uwan shi, ya ce ya kuwa ce su zo, sai sun ka tuƙo mashina da gudu. Fa sai sun ka zo. Da zuwa sai guda sauka, sai cocking ɗin bindiga. Ya ce, "Ka kwanta." Na ce, "Ba zan kwanta ba." "Ka kwanta." Sai ni jihe shi ma, sai na same ga hannu da bindiga. Sai ɗaya a lokacin kawai cocking ɗin bindiga, ni ban san abin da kai na ƙasa ba. Ni dai kawai da ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka, ina nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Sai suka zo, sai suka sa bidiyo da wayana, sai suka yi bidiyo ɗina, sai suka ce in faɗi sun halbe ni da bindiga, yanzu bullet na ciki, in nan ɗan iska nake, in je in kawo kuɗi miliyan 100, in ba haka ba ba za su sake ni ba. Sai na ce ni ban taɓa ganin ma miliyan 100 ba, balle in kawo su. Sai suka ce, "To, za ka yi bayani." Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a bugi nan, ko ina, sai da zan iya tashi. Ashe sun yi ma yayana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce, "Ku hau mu tafi." Sai muka hau muka bi su. Bayan mun je can gaba, sai muka je muka iske mutane sun kai mutum 18.
Waɗanda suka kama.
Sun kama su, sun ɗaɗɗaure musu hannu a baya dam, an kikkihe su, suna ta numfashi da ƙyar, Zabarmawa. Sai suka ce mun ma mu kwanta. Sai na ce ni ban iya kwanci, kaina ka ciwo. Uban wa ya ce kai tuna da mu, Allah ya sa ka mutu. Sai ɗaya ogansu ya ce a tashi a wuce. Sai ɗaya sun ka tashi sun ka kora mu kamar shanu, mu da yawa, suka bi gehen gona haka da mu. Muna tafiya, a ƙarshe sai suka koma yanka wani wuri. Sai muka shiga sai bakin gandu. Da aka je gagga bakin gandu, sai an ka tsaya. Sai ya ce min, "To kai abokina, ka shiga matsala. To kuma ga lalura da kake ciki, in ka bari mun ka wuce da kai, mun ka je da yaran mu za su yi da kashe ka, za su buge ka su kashe ka, tunda kaga kaya waɗa da mu. Na ɗaya, na biyu, kaga ka da lalura, ka kira a kawo kuɗi nan mu sake ka." Na ce, "Ai yanzu yanzu sai dai Allah, ni I don't have money da zan baka yanzu wannan." Sai ce, "To, za ka yi bayani." Sai an ka zo da mashina guda huɗu, aka shirya mashina, an ka sa mutum uku uku. Kowane an ka hau sai a sa hannu da ɗan uwa ne a ɗaure, a ɗaure shi da igiya. Muka hau, muka yi ta tafiya a cikin gandu, muka yi ta tafiya a cikin gandu, muka yi ta tafiya can. Sai ɗaya sai ga mu sai daba. Ko da muka je kuma muka iske wasu ɗaure kwance a wurin.
Waɗanda aka kama su.
Wayanda aka kamo. Sai suka ce, "Maza ku sauka, 'yan iska ɗin." Sai muka sauka. "Shege, ga wanda ya faɗa da ni nan, ku kashe shi." Sai sun faɗo ko itace. An kai ta duka na, an kai ta duka na. Na ce su yi hankuri su daina duka na. Dole in yi faɗa da ku saboda ceton rayuwata na kai. Kai da ka zo kai ma ka yi faɗa da ni akan kana son ka ɗauki abina. To ni mai ceton rayuwata abban faɗa da kai, ko sai in yi soto to ka wuce da ni? Sai suka ce za ku yi bayani ai. Da sai suka anshi wayata suna ta duba hotuna na, suna cewa ɗan siyasa nake, kuma ga ƙiba ba ta banza ta ba, akwai kuɗi. Sai an kawo musu naira miliyan 50. Ƙarshe ma dai suka ga hotunan sojoji, abokan suka ce, "Kai, wannan soja ɗin, soja ɗin, soja kake." Sai suka kira da safe, sai wani aboki na wani soja sai ya kira, suna waya da shi, sai ya ce musu, "Ku yi hankuri, ga abu mun ji abubuwan da ka faruwa, me yanzu abin?" Sai sun ka ce miliyan 100 za a ba su. Sai ya ce, "A ku dai magana wata kamata." Sai suka ce, "To, a ba da miliyan 50." Magana guda kenan. Sai ya ce, "Ba mu da miliyan 50, amma don Allah ku yi hankuri." Sai ya ce, "To, gaskiya za mu ba ku miliyan 5." Sai sun ka ce su ba ma magana ake ba, za mu kashe waya. Ana nan sai ce za a ba da miliyan 6. Sai sun ka ce albarka. Ya ce, "To, za mu ba da miliyan 7." Suka ce albarka. Ya ce, "To, za mu ba da miliyan 10, ku yi hankuri." Da ya ce za a ba da miliyan 10, bayan ya gama waya da su, sai ni ce, "Oga." Ya ce, "Na'am." Na ce, "Wanga da kaka waya da shi is my friend, abokina ne. Shi ba yayana ba ne, baya da bai san abin da ni tanada ba, kuma bai iya ɗauka kuɗin na ya bani. Saboda haka abin da nake so da kai, gaskiya ga magana ba ta ƙwarai ta yaya ba, saboda wanda bai ba da abu bai yanke hukunci, kuma kun sani." Ya ce, "Ƙwarai haka nan na." Ya ce, "To, gaskiya magana miliyan 10 ni ban da su, ban da mawarin su kuma, amma mu tsaya mu yi magana wadda ta kamata in fitar da kaina, saboda kaina yana ciwo sosai kamar zai tsage."
Suka ce to za mu taimaka mai maka furokin. Sai ya je Eh, ya je ɗauko furokin, ya ce za mu yi ma, ni ce ban so, ya ce sai an yi ma ita.
Maka allura?
Suka zo suka kama ni, suka ɗauko bindiga, aka ja ta ta yi kokin. Aka ce in tara ɗuwawu, ni tara musu ɗuwawu, suka yi mini allura.
Su da kansu?
Eh, da kansu. Da suka yi mana allura, sai suka yanke rigunan kowa, aka ɗaure ma kowa ido, ba a bari ka gane su. In ka yadda ka yi haka ka kalle su, wallahi in sun fara dukan ka sai ka kusan ɗauke wuta. Abin da muke wurin nan mu 22, akwai mace ciki.
Cikin waɗanda aka kama?
Cikin wanda aka kama. Ita shekaran jiya suka je suka kamo ta nan ƙaramin rami da daddare. To muna nan kwance, gari in ya waye ba za su ba ku abinci ba, ba za a ba ku ruwa ba, sai ƙarfe 3 ta yi. Haka kuke da yunwa kamar ta kashe ku. In ka roƙi ruwa sai a ce ka ci bura ubanka ɗan shegiya da kai da ruwa, sai ka sha. In ƙarfe 3 ta yi za su dafa muku shinkafa, babu gishiri, babu magi, babu mai, babu komi. In sun ka tausaya muku sai su sa gishiri sai su ba ku. Ya kaɗan za ka ci, ba a baka ruwa ka sha ka wadatu. Za a ɗebo ka mangoron ga sai a ce ku uku za ku sha. Sai ku sha, sai su maida muku hannun ƙawahunku a game mutum shida da sarƙar mashin a kulle, a ɗaure muku idanu, a ce ku kwanta. To bayan mai haka muna da kwana 4 tun ranar da muke tare da malam, nace malam ya ce eh, nace ni gaskiya in ba dan tausayin ka in hita an san yadda nake da kai in baka cikin lalura ba, ni da na kubuce na tafiya ta.
Ba su gadin ku ne?
Suna gadin mu. Ban tsoron gadi ne, don na san kwana kana sun kare mutuwa zan yi. Ma suna nan suna gadin mu, suna suna gadin mu. In dare yayi kamar ƙarfe 10 yaran za su fita aiki. Yaran Dogo Gide ne.
Yaran?
Dogo Gide. Za su fita aiki, za su je ƙauyuka, don duk abin da suka faɗi da Fulatanci shi malam yana ji.
Kamar suna wani hira lokacin da kuke tare da su?
Eh, suna cewa za su je wuri kaza, za su je wuri kaza. To amma da Fulatanci suke, ba su da Hausa. To amma shi malam yana jin duk abin da suka Eh, gari gari.
Kamar suna yin garuruwa?
Kaga sun ce za su je ƙaramin rami, kuma sun tafi sun je wurin Alhaji Basiru. Alhaji Basiru is my friend, abokina ne. Su ba su same shi ba, da yake yana da bindiga ya ɗauko ya suka yi ɓarin wuta, yana ganin ma kamar an ce halbe guda. To sun dai nasara sun ɗauko mata ta, yanzu haka tana can muka baro. Amma shi ba su same shi ba. To sai suka ɗauko wani yaro, yanzu yaron yana can, sun tambaye yaron garin akwai masu kuɗi. Yaron ya ce musu akwai masu kuɗi. In bai kuɗi ba za su ci uba ne. Da suka zo da yaron suka fara dukan yaron, duka na ta hankali.
Lallai an ce idan sun kai mutum kamar barka da zuwa ma shine bugu suke wa mutum.
Eh, ai da suka zo da yaron sai aka ce a Alhaji kai zaunawa ka kai, babu wanda zai duke ka. Kama abin ƙwarai.
Shi yaron?
Eh, gari na waya sai aka ce ku ba shi kanwa.
Kanwa.
Kawai sai su biyar suka ɗauko abin duka. Lautun ici. Aka kama bugun shi tititip tititip tititip, sai ya ce don Allah a tsaya. Aka ce akwai kuɗi, ya ce akwai kuɗi, nawa za ka ba su? Ya ce miliyan 3. Ku ci uban shi. Tititip tititip. Sai ɗaya ya ce a tsaya, akwai kuɗi, ya ce akwai kuɗi, nawa za ka ba su? Ya ce miliyan 2. Ku ci uban shi. Suka kama. Daga haka haka har kai miliyan 20.
Miliyan Da kanshi?
20. Da kanshi wallahi. Sannan sai suka rabe da shi. A gane? Sai suka ce mai to yanzu mu ba kai mana ƙarya akwai miliyan 20 ba. Akwai su ƙasa? Ya ce eh gaskiya an ce sai miliyan 20. Bai da su ƙasa. Ka ce to a sassauta mai ba da miliyan 15 saboda yanzu an yi aikin gona, kuɗi na gona. A miliyan 15 suka shirya. Aka tambaye akwai kuɗi, aka ce akwai. Sai suka ce ku ɗauko alaramma. Yana da kuɗi, shege ya ƙi gaya mana gaskiya. Ku ɗauko shege ku ci uba ne.
Kai kenan.
Eh, suka ɗauko ni ma suka aza, suka yi ta duka, nace musu ban da kuɗi. Wallahi ni ko kashe ni za ka yi sai dai ka zare min rayuwa ta, bai ma ƙarya abin daban daban kawo ma ƙara to zaka yi. Ban yi. Sun kai ta duka na ko ina, yanzu nan duk jikina na dubbuge ki. Suka gama sai ogansu ya ce ku rabe da shi. Aka rabe da ni, aka mai da ni gehe, suka ce to ka yi ma rayuwarka sauƙi alaramma, ka tanadi kuɗi ka kawo mana. Sai suka nace ku yi waya da yana, aka kira yana, suka ce magana guda ta alaramma miliyan 10. In ba a kawo su ba wallahi sai dai mu kai shi wurin Dogo Gide.
Wurin Dogo Gide?
Eh, saboda daba da aka gare su wurin dajin ta kai shida, Dogo Gide yana nan ciki.
Su suka tabbatar da yana cikin dajin?
Yana nan cikin dajin nan, mu ma mun tabbata yana nan. Don sun yi faɗa da Lakurawa tsakaninsu. Saboda Lakurawa akwai shanaye cikin dajin, amma duk sanda ka gani cikin dajin na ɓarawo. To Lakurawa sai suka shiga suna fitar musu da zakka. Sai suka ce su babu yadda za a yi wani mutum ya taho shi ya hidda zakka to ya bawa bai isa ba. To Lakurawa sun yi su makamai, suka yi musayar wuta, sun ka ci uban yaran Dogo Gide. Amma ba su haɗi da Hausa su ce maka an ci ubansu. Sai dai su ce sun ci uban Lakurawa sun gudu, amma da Fulatanci sai suka faɗi Dogo Gide akwai manya-manyan bindigogi gare, akwai ƙarfi gare su. Ka gane ko? Eh, suna da ƙarfi. To da suka faɗa da yaran Lakurawa suka ci ubansu, shine haushin su har gobe suna magana akan Lakurawa.
To duk abin da za su yi muku ba za ku taɓa samun sauƙi ba. Suna ganin kamar ku kuka yi inviting ɗin Lakurawa akan su, akan su kawo muku ɗauki. To shine duk abin da za su yi muku ba za ka samu sauƙi ba, musamman an ce kai ɗan banga ne, taka ta ƙare. Eh, da an ce ɗan bangaro ɗan taka ta ƙare.
Suna jin haushin ɗan banga.
Da an ce kai ɗan banga ne ko ɗan sa kai, kashe ka za su yi. Babu sauƙi. Da suka zo suna ta maganganu cewa in ba a kawo kuɗi ba za mu kashe ku. Akwai yaran kuffa su ko shida ne ni, eh, su huɗu. Dama tare da su muke. Da mun yi ciniki gaba ɗaya mu da su za mu ba da kuɗi naira miliyan 6. Suka ce su ba za su anshi naira miliyan 6 ba, magana banza ta, ai ko ni ba za su anshi miliyan 10 a kaina ba saboda ina da kuɗi. Muka yi, muka yi, muka kira Alhaji Ali, yayana ya zo ya same aka tattauna akan za a ba da, suka ce su wallahi ba za su ansa ba. To a ƙarshe sai na ce to yanzu tunda abin bai yi haka nan, iya ruwa yadda kai kowa ya yi gwargwadon abin da yake iya yi. In sun yi su hishe mu, in ba su yi ba da za su yi su. Sai suka ce ai tunda ban son rabuwa da kuɗi, wallahi sai sun mai da ni kamar yadda suke dan siriri duk sai na rami ba ga kiba na kuɗi ta, wallahi sai sun ramar da. Sai suka daina ba mu abinci gaba ɗaya ne, mu biyu ba ci ba sha, ba su bari a sha ruwa, ba su bari a ci komi, bakin ka ya bushe, ka wahala baka da haka tashi.
Kwanakin ku nawa a hannunsu?
Kwana 5.
Kwana 5.
Eh.